Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Malam El Rufa'i ya bayyana dalilin da yasa Atiku Abubakar ya je da tawagarsa zuwa wurin Muhammadu Buhari domin yi masa barka da sallah. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma jigo a jam'iyyar SDP, Malam Nasir El Rufa'i, ya yi karin haske kan ziyarar da suka kai wa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. El Rufa'i ya sawarci abokan hamayya da kar su damu da ziyarar da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da wasu tsoffin gwamnoni suka kai wa Buhari a gidansa da ke Kaduna. Tsohon gwamnan ya yi wannan bayani ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook jim kaɗan bayan ziyarar a ranar Juma'a 11 ga watan Afrilu na 2025. Malam Nasir El Rufa'i ya buƙaci 'yan adawa kar su hana kansu bacci saboda wannan ziyara ba ta da alaka da siyasa. Ya ce wannan ziyara da suka kai wa Muhammadu Buhari bayan karamar sallah ba ta da alaka da siyasa ko batun zaɓen 2027, illa alakar 'yan uwantaka da haɗin kai. Malam Nasir El Rufa'i ya bayyana mutane na tawagar da sai kunsa sun da suka hada da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da tsoffin gwamnoni. Tsoffin gwamnonin sun hada da Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto, Achike Udenwa na jihar Imo, Gabriel Suswam na jihar Benue, Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna da dai sauransu. Da yake bayyana dalilin wannan ziyara, El Rufa'i ya ce sun je wurin Buhari ne domin yi masa barka da sallah, inda suka yi sallan Juma'a tare a Kaduna. Mun je Kaduna domin gaisuwar sallah ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Mun halarci sallar Juma'a a masallacin Yahya Road, sannan muka ci abinci rana tare a gidan Buhari. A hakikanin gaskiya ba sai abokan hamayyar mu sun damu ko sun hana kansu bacci ba, ba batun siyasa bane, zumunci ne da 'yan uwantaka. Tunda ana ganin mu 'yan siyasa ne marasa tasiri, ba wani abin damuwa bane. Mun yi sallah da cin abinci tare da jagoranmu, in ji Malam Nasir El Rufa'i. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ziyarci tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a Kaduna. Daga cikin waɗanda suka raka Atiku akwai tsohon minista Ali Isa Pantami da tsoffin gwamnonin jihohin Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da na Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da na jihar Adamawa Bindo da wasu jigajigan 'yan siyasa. Atiku ya wallafa bidiyon ziyarar a shafinsa na Facebook, sannan ya rubuta cewa ziyarar sun ziyarci Buhari kuma sun sha dariya. A matsayina na Wazirin Adamawa na saya domin gudanar da shagulgulan sallah a Adamawa, inda na wakilci sarkin Adamawa Lamido Fombina a wasu shagulgula. Yau kuma na kai ziyarar gaisuwan sallah ga Muhammadu Buhari wadda ya jagoranci ƙasar a tsakanin 2015 zuwa 2023. Na ji daɗin ziyarar, ya yi ta ba mu dariya sai da hakarkarina suka yi zafi. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.